Da alama Tinubu zai sake zama shugaban ƙasa a Najeriya. Wata alama da ake ganinta mara kyau, mara daɗi, mummunar alama kuma muguwar alama, ta nuna cewa zai iya yiwuwa shugaban ƙasar Najeriya na yanzu Bola Ahmed Tinubu ya maimaita, ma'ana ya sake zama shugaban ƙasa a zaɓen da za a yi na gaba na shekarar 2027. Kafin Tinubu ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, lokacin da Buhari shine shugaban ƙasa, an sha matuƙar wahala, an sha gumurzu, an gogu. Jama'a da dama sun mutu saboda yunwa a lokacin mulkin Buhari. An shiga tsananin tsadar rayuwa, an shiga babban tashin hankali wanda ba zai misaltu ba. To kuma dai duk wani ɗan Najeriya ya san cewa ƙasar ta kafa wani mummunan tarihi, kuma har yanzu ƙasar akan wannan mummunan tarihin take tafiya. Mummunan tarihin kuwa shine duk tsananin da aka sha a mulkin wani shugaba, to idan wani shugaban ya zo sai a ga wancan shugaban na baya ai daɗi ma aka ji a lokacinsa. Ma'ana duk sabon shugaban ƙasar da ya zo a Najeriya, to abin da yake faruwa shine uƙubar da aka sha a baya sai ta ninku ninkin ba ninkin. Tashin hankalin da aka sha a baya sai shi ma ya ninku ninkin ba ninkin. Masifar da aka shiga da tsadar rayuwar da aka shiga sai duka su ma su ninku ninkin ba ninkin. Sai ka ji ana cewa ai duk wahalar da aka sha a shugabancin baya ai gara shi da wannan. Wannan shine mummunan tarihin da shugabancin Najeriya ya kafa, kuma har yanzu ba a goge tarihin ba. Misali na kusa-kusa ba na nesa ba da za mu kafa akan wannan magana shine lokacin da Goodluck Jonathan yana shugaban ƙasar Najeriya kafin zuwan Buhari. Daga lokacin Najeriya ta fara kafa mummunan tarihin rashin tsaro wanda ba taɓa yin irinsa ba a tarihin ƙasar. Wato a lokacin Goodluck Jonathan rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali suka fara samun gurin zama a Najeriya, suka kuma fara haɓaka, suka fara kankama. Daga nan aka yi ta addu'a, Buhari ya zo, Buhari ya zo, domin ana ganin cewa in dai Buhari ya zo, to fa shi kenan matsalar Najeriya ta kauce. Ai kuwa tun ba a je ko ina ba da Buharin ya zo, aka fara cewa gara Goodluck Jonathan da Buharin. Domin kuwa wahala da masifa da tashin hankalin da aka sha a lokacin mulkin Goodluck Jonathan sai da duka suka ninku ninkin ba ninkin a lokacin mulkin Buhari. A lokacin mulkin Buhari, saboda masifar da aka sha a Najeriya, ba a taɓa tsammanin wani shugaban zai zo a ce gara Buhari ba. Ai kuwa yanzu a lokacin mulkin Tinubu, jama'a da dama a Najeriya suna cewa gara Buhari. To yanzu abin tsoron da firgicin shine duk halin da ake ciki a Najeriya a ƙarƙashin mulkin Bola Ahmed Tinubu, to idan Tinubun ya sauka wani ya zo, sai kuma a dinga cewa gara Tinubu? Tunda dai ƙiri-ƙiri gashi nan ana gani Najeriya a haka take, duk wanda ya sauka sai an ce gara shi akan wanda ya hau.
Ta ya za a yi mutanen nan su ƙara cin zaɓe? Ko da malamin addini ya fito ya ce a sake zaɓen wannan gwamnatin, ya daina mutunci har abada. Ko ba ku ji ni ba? Da za a samu wani malamin addinin musulunci ko ɗan izala ko ɗan ɗariƙa, dama 'yan shi'a ba ruwansu da zaɓe, to dama izala ɗariƙa muke zaɓe. To da za a samu wani malami daga izala ko wani malami daga ɗariƙa ya fito ya ce a sake zaɓar Tinubu karo na biyu, malam in yana da sauran mutunci to ya gama zubewa. In dai a haka aka tafi, sai dai idan an gyara kurakurai. Yawa ko ni ya gyara kurakuransa zan ce a zaɓe shi. Misali, in zo in ga an gyara wannan hanya ta Kaduna zuwa Abuja, mutane sun daina faɗawa rami. An gane ai, an gyara tas, ce eh to an ɗauko saiti. In je in ga man arewa ya fara aiki. Eh, wancan gagarumin airport da aka dakatar a Katsina in ga an fara yi. Duk inda aka cuce mu mu ga an gyara, sai mu ce to mu zo a duba mu ga mai ya sauko. Amma matuƙar man fetur bai sauko ba, man arewa baya aiki, hanyoyinmu ba a yi, ayyukanmu ba a yi, sannan ka fito ka ce a zaɓe shi, da wata fiska? Kashe mutane za ka yi? Da wace fiska za ka zo ka ce a zaɓe shi? Mu abin fa da ke gaban mu kawai guda ɗaya ne, Allah ya kai mu lokaci ya faɗi. Yawwa, abin da ke gabanmu rai na hannun Allah kuma rayuwa ta Allah ce. Yawwa, Allah ya kai mu lokacin mu fito mu ce jama'a eh.
Kuna shan wahala, eh, to kada ku zaɓe su. Wannan shine magana ɗaya. Kuma wallahi da wannan nake jan kunnen malamai, malamai gaba ɗaya na Ahlus Sunna gaba ɗaya, ko kana Izala ko baka Izala, ɗariƙa ko Ƙadiriya ko duk wacce kake yi, in kana son mutuncinka a gidanka ma, karka ce a zaɓi mutanen nan. Duk mutumin da yake son ya yi mutunci, kada ya kuskura ya fito ya ce a zaɓi waɗannan mutanen. Idan kuma yana so mutuncin, duk rashin mutuncin da yara suka yi maka, kai ka jawo kanka. Ko ba gane ba? Ni da na yi tafiya da mota na je Katsina na dawo, ni zan baka labari yadda nake zirara mai, kuɗi na zirarewa. Wallahi ina mai tabbatar ma, shi yasa ga titi fa yau mutane da yawa sun sauka a titi. Ba daɗi, ba daɗi. Yawwa, bai yiwa a cije ni, a muntsile ni, kuma a ce kar in koka. A dai mun ɗaya. Ni yanzu abin da kawai nake kallo, malamin da zai fito ya kawo kalmar Muslim Muslim, wallahi shi kawai nake kallo. Ko da ke ba mutane sun dai gane, in dai suna da hankali sun gane. Wani ya fito ya faɗi wannan kalmar yanzu, duk da wani yana cewa wai in dai za a yi Muslim Muslim shi ko gobe zai yi. To ka je ka yi mana, ai dai daɗin abun ba tare ake shan wahala ba. A ci gaba da shan duka, a ci gaba da shan wahala. Akwai wanda bai shan wahala? Ai in ana so a tausaya wa mutane, ai akwai hanyoyi, hanya da yawa ake bi don tausaya. Kana iya dakatar da wani abu, ka je ka ɗinka riga ne, gidanka ba abinci. To irinmu ne fa wai ana titin mota, al'umma na jin yunwa, akwai hankali ciki? Ko abin da yake ba mamaki kenan. Shi yasa ba mu yadda cewa ana da niyyar tausayawa jama'a ba, ba mu yadda ba. In dai da gaske ana so a tausayawa jama'a, akwai aikin da ba wajibi ba ne a dakatar da shi, a zo a fara wadata mutane da abinci. Kaga yunwa, kaga yunwa, malam, idan mutum na jin yunwa, duk bayanin da zaka mai bai ganewa. Mun lura, in dai bawa na jin yunwa, duk bayanin da zaka mai bai ganewa. Kuma duk ayar da zaka kawo ta tauhidi da imani, duk mun yarda da ita. Kuma hasali masu kawo ayoyin tauhidi da imani da ka kalla su a ƙoshe suke. Su ma sai radda yunwa ta kama su, sai mu gane tauhidin da gaske ne ko akan wasu yake. Ka fahimci magana? A to ai ka kalli masu cewa a yi tauhidi, eh, ka lura da su, galibaninsu wallahi ƙosassu ne, galibaninsu a ƙoshe suke. Akwai shinkafa a sto, akwai kuɗi a account. Don haka jama'a, ku yi haƙuri, kuma yi da lamarin ga Allah.
To gwamnan jihar Sokoto dai Ahmad Ali ya ce in dai ana so alkhairin da ake ciki a Najeriya ya ci gaba ya kuma ɗore, to mafita ɗaya ce, kowa da kowa a Najeriya ya zaɓi Bola Ahmad Tinubu domin ya maimaita shugabancin Najeriya. Idan Tinubu ya ci gaba, to daɗin da talaka yake ji a Najeriya shi ma zai ɗore, in ji gwamnan Sokoto Ahmad Ali, wanda hakan ya nuna cewa zai iya yiwuwa a zaɓe mai zuwa jama'ar Sokoto su zaɓi Bola Ahmad Tinubu.
Idan ana son wannan alheri da ake samu ya ci gaba, to Bola Ahmed Tinubu shine zaɓin al'ummar jihar Sokoto. A madadinku baki ɗaya, na faɗa ma Baba Bola Ahmed Tinubu, kuma na ga mu dukkanin ilahirin al'ummar Najeriya. Tsayin da ni nan ina da tabbacin cewa mahi yawan 'yan Najeriya suna kallace da mu. A madadin al'ummar jihar Sokoto, na ɗau alwashi kuma na yi ma babanmu albishirin cewa za mu yi jayayya da ƙasar Legas da ƙasar Ibadan idan Allah ya kai mu zaɓe na gaba. Saboda haka a gyara ɗamara, a shirya, a san cewa ba wata mafita in ana magana siyasa wadda ta wuce Baba Tinubu.